Mafarkin saukar ruwan sama gaba ɗaya yana ɗauke da ma'anar alkhairi, rahama da albarka, da kuma wadata daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ana fassara shi ta hanyoyi da dama, waɗanda galibi suke da alaƙa da rayuwa mai kyau. Ruwan sama shi ne tushen rayuwa, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya kira shi da rahama a cikin Alƙur'ani mai girma. Saboda haka, ganin shi a mafarki alama ce ta samun rahama daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Sau da yawa, ana fassara ruwan sama a matsayin alamar arziki, ci gaban kasuwanci ko wadata a rayuwar mai mafarki. Idan mutum yana cikin damuwa ko baƙin ciki, mafarkin ruwan sama na iya zama bishara cewa damuwar tasa za ta tafi, kuma zai samu sauƙi da farin ciki. Ruwa yana tsarkakewa, don haka ganin ruwan sama a mafarki yana iya nufin cewa mutum zai samu gafara daga zunubansa, sa'annan kuma zai samu sauyi da kuma sabuwar rayuwa a cikin 'yan kwanakin. Amma dole ne mutum ya duba yadda ruwa ya kasance ya sauka a cikin mafarkinsa. Idan ruwan ya kasance yana ɓarna, wannan yana nuna masa cewa wani abu ne wanda zai iya faruwa wanda babu daɗi. Idan ruwan ya sauka cikin kwanciyar hankali, wannan yana nunawa cewa zai samu farin ciki da kwanciyar hankali. Mafarki da saukar ruwan sama alkhairi ne, kamar yadda na faɗa a baya, matuƙar ruwan bai kasance yana ɓarna ba. Amma idan ya kasance yana ɓarna, to wannan yana nuna maka cewa wata fitina ce wadda za ta faru nan ba da jimawa ba. Don haka sai ku kasance tare da mu a wannan sashin domin samun ilmomi dangane da mafarkanku. Sa'annan kuma muna jiran ku domin ku bayyano mana yanayin yadda kuka yi mafarki da saukar ruwa, ko kuma idan kuna da wata tambaya za ku iya rubutowa a ƙarƙashin wannan bidiyo sai mu duba mu amsa muku.